Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wata sabuwa wahin 'yan caca, yayin da ake bikin magaji sai kuma aka ce na magajiya za a yi. Lalle babu shakka wannan abin akwai lauje cikin naɗi, duba da yanayin yadda ake zaton ganin cewa kuma za a yi bikin namiji sai kuma aka ce na mace za a yi. Yayin da 'yan masana'antar Kannywood suke jin daɗi haɗe da murna a dangane da sabon mai tace fina-finai na masana'antar ta Kannywood, wato Abba Almustapha, yanzu kuma sai muka hango wata sanarwa wacce take nunawa da cewa ai shi kansa jarumin masana'antar Kannywood ne a da, wanda kuma yanzu aka yi mai shugaban tace fina-finai, wanda ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da ya sami shugaban tace fina-finai dole ne ya yi tsarika da abubuwa irin waɗanda za su kawo wa Kannywood ɗin ci gaba. Akan haka sai aka hangi Abba Almustapha ya yi wata sanarwa akan cewa dukkanin wani wanda ya san yana fim a jihar ta Kano kuma a masana'antar Kannywood, da hakika yanzu dole sai an bi dokoki da ka'idoji. Akan haka ya dakatar da dukkanin wani lasisi na gidajen wasanni da sauran waɗanda suke daga cikin masana'antar Kannywood ɗin kuma suke yin fina-finai, ma'ana dai gidajen wasanni irin na gala. Lalle babu shakka wannan sanarwa ta Abba Almustapha ta kai ta kawo ga waɗansu mutanen suna hangen cewa gwara ma sun haƙura da harkar fim ɗin, yanayin yadda ake hange da kuma ganin cewa ai Abba Almustapha babban sauyi ne Allah ya kawo 'yan masana'antar Kannywood ɗin, wanda shi kuma ta wani ɓangaren sai yake nuna musu da cewa hakika wannan sauyin fa kamar yadda suke tunanin cewa za su ji sauƙi da daɗi fa ba lalle abin ya tabbata haka fa, duba da yanayin yadda ya fara fito da waɗansu sababbin tsarika wanda ba su daidai da su ba, wanda suke hangen cewa su ai wannan tsarika da ya fito da su ya fito da tsarin kawai da zai cika aljihunsa ne, a dangane da cewa sai an sabunta abubuwan da ake yi. To masu mu ne da kullum, wannan shine irin kalubalen da ya taso. To menene maganin kalubalen kuma mai yan jaruman masana'antar Kannywood suke faɗa a dangane da jarumin? Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran a ko da yaushe masu sauraro. Hakika wannan sanarwa ta ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood kuma shugaban Kannywood ɗin baki ɗaya, ma'ana dai shugaban masu tace fina-finai na masana'antar Kannywood ɗin, wanda yanzu sai abin da ya ce za a yi a cikin masana'antar kuma sai abin da ya ce a bari. Duba da yanayin yadda ake ganin ya samu dama da kuma dukkanin wani tsari na a dokance yadda zai gudanar da harkoki na fim, to fa babu ta yadda za a iya ci gaba ba tare da an tantance ba. Wannan tantancewar da ya fito da ita ana ganin sabon salo ne wanda shi ma ya zo daga baya yanzu zai cika aljihunsa. Lalle babu shakka waɗannan mutane da suke wannan tunani suna ganin cewa ai gwara da su ba da waɗannan kuɗaɗe wajen sabunta rijistar su, gwara sun je wata jihohin sun je sun yi shiftin ɗinsu sun zo sun saki fina-finan nasu a jihar ta Kano. Sai dai kuma ba su san cewa idan har mutum ya je ya yi fim ɗinki a can wani wajen ba sai dai ya sake shi a can. Sai dai waɗansu suna ganin ai hakan ba laifi ba ne, duba da yanayin yadda ake hangen YouTube ne, ba wai dole ba ne sai idan a jihar Kano ɗin za ka yi saya da sayarwa na fim ɗin, tunda ba wai a hannun jama'a ake sayan fim ɗin ba. Wannan YouTube ne za ka yi ka ɗora a kai, don haka location bai zama dole sai an yi shi a jihar Kano ba. Sai dai fa ta wani ɓangaren ana hangen abin da Abba Almustapha zai yi abu ne wanda yake mai muhimmanci, duba da yanayin yadda ya yi magana irin ta hankali kuma wacce ake ganin cewa idan dai har hakan har zuciyarsa abin da ya sa zai tsaya a tantance waɗanda suke harkokin na fina-finai da kuma harkokin na gidan wasanni kamar wasannin gidan gala kenan. Lalle babu shakka idan dai har haka ne to al'amarin ya zo da sauƙi kuma za a ji daɗi, duba da yanayin yadda a maganarsa ya ce tsaftace abin za a yi. Duka abin da aka ce tsaftace shi za a yi to abu ne mai kyau. Kaga kenan babu damar yanayin yadda za a yi a riƙa aikata wata bidala da abubuwan da ba daidai ba a cikin harkokin fina-finan. Duba da yanayin wannan tunani ne nashi ya ga ya kamata a ce an dakatar da dukkanin wani lasisi na 'yan fim ɗin da kuma gidajen wasannin gala wajen ganin cewa an samu wata babban mafita a cikin wannan harkoki na yau da kullum na wasanni, ma'ana dai wasanni irin na harkokin fim da kuma gidan gala. Masu mu yau da kullum daga dai irin bayanin da ya yi, sai dai kuma ku ci gaba da biyo mu da subscribers.